Baƙin ciki mai baƙin ciki, duk ƙetan mai ƙeta, da hasadan mai hasada, duk bala'in mai bala'i, in dai halitta ne ba Allah ba ne, duk yadda ka kai da musiba, kaga wannan tutar ta Nijar mai tsanwa daga ƙasa da ruwan goro daga sama da hori da rana, billahi dai kaga tana kaɗawa cikin arziki da wadata.
Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi! Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin a yanzu haka ɗauke muke da ɗan taƙaitaccen wani faifan bidiyo da muka tsakuro shi, inda shehin malamin Sheikh Muktar Zindar, ɗaya daga cikin manyan malamai ulama'u a jamhuriyar Nijar, ya yi wani zazzafan raddi, zazzafan martani zuwa ga turawan mulkin mallaka da kuma dukkan wani ɗan baƙin ciki da dukkan mai ƙetar mai ƙeta da kuma hassadan mai hassada da bala'in mai bala'i, inda ya ce cikin yardar Allah sai tutar jamhuriyar Nijar ta ci gaba da kaɗawa cikin arziki da wadata da kuma kwanciyar hankali, kamar yadda dai ya bayyana. To muna fata Ilahu Jalla mai duka ya amshi wannan addu'a da kuma roƙo tare da fata da shehin malamin ya yi. Masu sauraro, ya yi zazzafan martani a dunkule, a cure, a malmala guri guda zuwa ga turawan mulkin mallaka da kuma dukkan makiran al'umma da suke so jamhuriyar Nijar kar ta tsaya da kafarta, da suke so su ga tutar jamhuriyar Nijar ta faɗi ƙasa ba daraja ba girmamawa. To a yanzu haka dai shi malamin, kamar yadda kuka sani, baya gani ya shiru sai ya faɗi, ya fesar, ya kuma amayar da abin da ke bakinsa. A yanzu haka ya amayar da dukkan wani abubuwa da ya kamata ya amayar akan makircin turawa da kuma zaluncin azzalumai, inda ya ce insha Allahu nan da shekara ta 2030 sai an nemi demokuraɗiyya an rasa. Muna fata Allah ya amshi wannan roƙo. Masu sauraro, da wannan zamu ce ga dai shehin malamin, sai a yi sauraro lafiya.
Ita Nijar ɗin nan da kuke ganin ta, bari in gaya muku, ƙasa ce ta musulmi. Allah ne ya yi ta, Allah ne ke tsare da ita. Duk baƙin ciki mai baƙin ciki, duk ƙetan mai ƙeta, da hasadan mai hasada, duk bala'in mai bala'i, in dai halitta ne ba Allah ba ne, duk yadda ka kai da musiba, kaga wannan tutar ta Nijar mai tsanwa daga ƙasa da ruwan goro daga sama da hori da rana, billahi dai kaga tana kaɗawa cikin arziki da wadata da san mai so da ƙin mai ƙi. Nijar sai ta wanzu a duniya ƙarƙashin arzikin da Allah bai maka ba. Insha Allah, domin Allah mana arzikin da ba mu da ƙyamar arzikin kowa, namu arzikin in Allah da ishe mu. Kuma su turawa, mu ne muka ƙi su ko su suka ƙi mu? Akwai abin da kuka zo aka yi harka ta yarjejeniyar arziki, ku ɗauka mu ɗauka, muka hana ku? Akwai inda mutanen ku suke walwala a ba su wurin zama, a ringume su, a maida su 'yan gari irin ƙasar Nijar? Amma ko ina an koro ka zo Nijar. Madadin da ku ɗiya ne na arziki masu hankali, tsinuwa Allah da annabi Musa ya muku da annabi Isa da ba ta bi ku ba. Da sai a wayi gari da Mali ta kore ku, Burkina ta kore ku, Gine ta kore ku, Nijar ta karɓe ku. Da sai ku samar da zaman lahiya da tsaro. Duk Afirka babu inda yawan sojojin ƙasar waje, akwai na Jamus, akwai na Faransa, akwai na Amerika, akwai na Itali. Amma ga mutane nan a Talabir ba sa iya noma. Ga matsaloli nan a ƙauyukan Difa an gagara gyara su. Kuma kun ce tsaro kuka zo. Sai ƙara taɓarɓarewa ke, ba mu ga tsaron bindigogi sai yawo suke, wanda mu ma ban mu da su.
Kuma shi kenan ku ci amanan mu da sahe, ku ci amanan mu a arziki, ku ci amanan mu a ilimi, ku ci amanan mu a jinin mu, ku ci amanan mu a komi. Kuma shi kenan sai Allah ya ƙyale ku. Ku a zatanku wannan duniyar ta ku ce abin da kuka ga dama za ku yi? A'a, Allah yana jinkirtawa azzalimi. Fala tahsibanna Allah gafilan amma ya amalu zalimu. Ku daina tunanin Allah ya gafala game da abin da azzalimai suke yi. Akwai ranar da Allah zai kama ku. Shi a nan, shi yasa a nan yake cewa wayamkuru da wayamkurullah, suna kulla makirci, Allah yana kulla musu. Mu wallahi iya tunanin mu mun ba ku daga nan zuwa shekara ta 2030 demokuraɗiyya, sai kama ji labarin ana yara ana suna ce me haka, a ce an taɓa yin shi, lokacin ta ne yayi ta ƙare. Irin wannan demokuraɗiyya da ake karɓarwa daga Turai wanda he abin da aka saka, ba demokuraɗiyya kai ka zaɓa ba, da ra'ayinku da al'adunku da addininku da matsalolinku ku gyara ƙasarku. Amma irin waccan wadda Turawa suke jagorancin ku sun zama allolinku, wallahi lokacin ta ya wuce.
To, Ilahu Jalla mai duka ya amsa ya sa nan da wasu 'yan lokuta za a wayi gari babu wannan mummunar demokuraɗiyya ta Turawa, wanda a yanzu haka dai Turawan mulkin mallaka suka sako al'ummar ƙasashen Afirka a gaba. Shugabannin Afirka sun zamo sun maida Turawan mulkin mallaka allolinsu domin su suke bautawa a ɓangaren mulki, sai dai a ɓangare na ƙasashen yankin Sahel, Nijar, Mali, Burkina sun fita daga cikin wannan hali da kuma ƙaƙa na kayi na Turawan mulkin mallaka wanda suka azabtar da al'umma ƙarƙashin mulki da kuma jagoranci na demokuraɗiyya, wanda a yanzu haka dai shehin malamin Sheikh Muktar Zindar a dunkule a ture a malmala guri guda saƙo ne wanda muka tsakuro muku wanda bai wuci minti 3 ba da 'yan sakanni a dunkule iya tura zazzafan saƙo zuwa ga Turawan mulkin mallaka tare da dukkan wani mai hasada da kuma dukkan wani mai jin cewar makircinsa ya kai makirci ko kuma ƙetarsa ta kai ƙeta. Da yardar Allah sai tutar jamhuriyar Nijar ta ci gaba da yawatawa da yalwalawa cikin arziki da wadata bi iznillahi ta'ala, kamar yadda shehin malamin Sheikh Muktar Zindar ɗin ya bayyana. To masu sauraro, a taƙaice a tura a gunguje muka tsakuro muku wannan bidiyo domin amfanin waɗannan kalmomi ga al'umma waɗanda ba sa so su ga ci gaban jamhuriyar Nijar. Hakan ta sa muka tsakuro musu shi domin su ƙara razana kuma tabbatar da allantuwar Allah, su tabbatar da Allah baya barin zalunci, Allah baya barin a ci gaba da zalunci, domin tabbas akwai ranar ƙin dillanci. To a yanzu haka dai ranar ƙin dillancin ita ta bayyana a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, kamar yadda a yanzu haka dai al'amarin yake kasancewa. Cikon shekara 2 na Janar Darme Abdulrahman Tchiani, mai girma Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya cika shekara 2 tare da addu'o'i da kuma fata na gari da al'ummar ƙasar ke ci gaba da yi, wanda al'umma suke gani a baya cewar musamman ma 'yan demokuraɗiyya Tchiani ba zai yi wani tsawon lokaci akan mulki ba, sati 1 zuwa sati 2 zuwa watanni. Daga baya kuma sai gashi an kwashe shekara 1 an tafi ta biyu lami lafiya akan karagar mulki, ana ta gudanar da al'amura na wanzuwar ƙasa, al'amura na ci gaban ƙasa, al'amura na bunƙasa arziki da wadata da kuma jin daɗin talaka. To Allah ya ƙara kamawa ya kuma taimaki wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.